An jima ana zargin 'yan majalisar tarayyar Najeriya ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu da cewa kyanwar Lami ce kawai, ba ta ko yakushi ballantana farauta. Su dai kawai suna nan ne idan Tinubun ya ce musu mu risa, sai su ce mun daɗa risawa. Wato dai 'yan abi yarima ne kawai a sha kiɗa. Ana musu wannan zargi ne kuwa bisa ga la'akari da cewa lokuta da dama idan Tinubun ya turo da buƙatansa gare su, ba sa wata-wata wajen amincewa da shi. To a yau ma a wannan Alhamis abin da ya faru kenan a dukkan majalisun guda biyu, Majalisar Dattawan Najeriya da kuma Majalisar Wakilai. Cikin ruwan sanyi ba tare da wata tirjiya ko kuma harara ba, dukkaninsu suka amince da dokar ta ɓaci da Tinubun ya saka a jihar Rivers, wanda masana shari'a suka ce ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Bayan ayyana dokar ta ɓaci da kuma dakatar da gwamnan jihar ta Rivers, a jiya ne Tinubun ya rantsar da wanda ya naɗa a matsayin gwamnan riƙo, wato Vice Admiral Ibok-Ete Ibas mai ritaya.
Protect and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Vice Admiral retired Ibok-Ete Ibas, do solemnly swear and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as Administrator of Rivers State, I will discharge my duty.
Bayan shan wannan rantsuwa, tuni ya bayyana cewa zai fara aiki ba kama hannun yaro a jihar ta Rivers a matsayin gwamna na riƙo.
Mr. President made it very clear in his broadcast, and if the main issue is that of maintaining law and order in the state, I think for any meaningful activities to take place in Rivers State, that is the utmost task that I have to work together with all other stakeholders.
Kafin ya kama aiki, dole yana da buƙatar amincewar 'yan majalisun tarayyar Najeriya, kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike musu domin buƙatar su da su amince. A wannan Alhamis ne dukkaninsu kuwa suka amince. Bari mu fara da majalisar wakilai mu ga yadda zamar ta kaya.
Any more contributions? So we put the question. Are we ready for the question? Are we ready? Those in support of this request of Mr. President as amended should say aye.
Aye!
Those in support of this request from Mr. President as amended should say aye. Those against should say nay. The ayes have it. Thank you very much. Clerk?
Lokacin da kakakin majalisar kenan Tajuddin Abbas ke sanar da matsayar majalisar na amincewarta da bukatan da Tinubu ya aiko na dokar ta ɓacin a jihar ta Rivers. Bayan wannan sanarwa, kakakin majalisar ya ce tun da yanzu babu majalisar dokoki a jihar ta Rivers, ita majalisar wakilai za ta yi aiki a matsayin majalisar dokoki ta jihar Rivers na tsawon wannan lokaci na dakatarwa. Idan kuma har aka samu maslaha, aka samu sasanci a cikin wannan watanni 6 na dakatarwa, to lallai shugaban ƙasa ya ɗage wannan doka ta ɓaci a jihar ta Rivers. A majalisar dattawan Najeriya ma abin da ya faru kenan, kamar yadda shugaban majalisar ta dattawa Godswill Akpabio ya jagoranci zamar. Kafin fitowarsu ƙwarar majalisa da sanarwar cewa sun amince da wannan dokar ta ɓaci a jihar Rivers, sai da 'yan majalisun suka yi wata keɓantacciyar zama na awa 1 da minti 20 inda suka tattauna kan wannan batu.
Commander-in-Chief, Federal Republic of Nigeria, on the state of affairs in Rivers State. And the Senate resolved as follows. 1. The Senate revokes the powers conferred on it by Section 305, subsection 2 of the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended, and approve the proclamation of state of emergency declared by Mr. President in Rivers State of Nigeria.
A keɓantacciyar zaman da muka yi, mun karɓi buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan halin da ake ciki na yamutsewar siyasa a jihar Rivers.
Ga kuma matsayar da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka. Majalisar Dattawa ta yi amfani da damar da kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya bata a sashi na 305 ƙaramin sashi na biyu, ta amince da dokar ta ɓaci da aka ayyana a jihar ta Rivers. Mun kuma amince za a kafa kwamiti wanda zai haɗa da 'yan majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar dattawa, wanda za su riƙa bibiya yadda ake gudanar da mulki a jihar ta Rivers na tsawon wannan lokacin dakatarwa. Sa'annan kuma mun ɗau matsayar cewa lallai a kafa wata kwamiti na wasu manyan mutane wanda za su shiga tsakani domin tabbatar da sasanci kan ɓangarori biyu da ke hatsaniya da juna a jihar ta Rivers.
The administration of Rivers State henceforth. The Senate further resolves that a committee of eminent Nigerians be set up to reconcile the warring groups within the government of Rivers State within the period of the state of emergency in Rivers State. The Senate further resolved that a committee to reconcile the warring factions in Rivers State should consist of eminent Nigerians. The distinguished colleagues, the Senate hereby approves the proclamation of the state of emergency 2025 declared by Mr. President in Rivers State of Nigeria as amended.
Tuni dai gwamnan riƙo ya shilla jihar ta Rivers, a yanzu haka maganar da ake har ma ya shiga gidan gwamnati.
Ready for inspection. PO Ibrahim AA, sir.